Alhamdulillah, kamar kullum muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imomin da ya yi mana yake kuma kan yi mana su. Alhamdulillah, wannan ita ma ni'ima ce babba na an samu achievement, ɗalibai na makarantar Alhuda sun samu damar kammala littattafa da dama a cikin wannan makaranta tamu. Abu ne mai kyau, kuma littattafai ne na addinin Musulunci wanda za su sa ka san Ubangiji, ka san me ya kamata ka yi a zuwanka wannan duniyar da kai, saboda kowa ya san zuwan mu wannan duniyar ba don komai ba ne sai don bautar Ubangiji, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'anin sa: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah yake cewa ban halicci mutum da aljan ba sai don bauta. So wannan babban achievement ne Allah ya sa muka samu. Saboda haka aka ga cewa ya kamata a shirya wannan ƴar ƙware-ƙwarewar walimar saboda a ƙara nuna farin ciki, a gode ma Allah kuma subhanahu wata'ala, sannan kuma a ɗan ji wasu nasihohi masu muhimmanci daga babban malaminmu wanda kusan da shawararsa aka assasa wannan makarantar kuma har ta kai zuwa yanzu kusan shekara 10 in dai ban manta ba, ko ma fi, ta ma fi shekara 10. So insha Allah ba zan wani ɓata lokaci ba. Allah ya sa mu amfana daga abubuwan da za mu ji, Allah kuma ya sa albarka. Assalamu alaikum.
Sannan kuma ina godiya ga Malam Dr. Abdullah Uthman Umar Gadon Kaya Abu Atif. Muna godiya sosai da wannan sharrafa mu da yayi akan zuwa wannan waliman tamu na littattafai da muka sauke. Da farko waɗannan littattafan da muka sauke, mun fara karatun hadithi na Saba'una Hadith, wanda mun sauke wannan littafin har ƙarshe. Sannan muka ɗauki Mi'atu Ahadith, muka sauke na ɗaya da na biyu, a yanzu muna cikin na uku, shi ma mun wuce rabin littafin, hadisi na 50 da wani abu. Sannan kuma ta fannin aƙida mun ɗauki jeren giyar littattafan Dr. Abdulkadir Ismail Kabara na Sumuniyatul Murid da Muharrar da Anaqidud Diya. A fannin aƙida mun sauke na ɗaya, sannan muna cikin na biyu. Sannan kuma muka karanta littafin Muqaddimatu Risala na Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani. Mun karanta shi karantarwa ta ɗaya, ta biyu har ta uku, har wasu ma daga cikin ɗalibai sun haddace wannan littafin. Sannan kuma a fannin mu'amala ta rayuwa ta zamantakewar aure, Malam Idris ya soke mana littafin Fannu Ta'amul Baina Zawjain. An soke wannan littafin sauka ta ɗaya, ta biyu. Su waɗannan su ne a taƙaice waɗannan littattafan da muka yi. Sannan kuma bayan haka malam muka ɗan ware wasu ɗalibai da muke ganin suke da hazaƙa, muka bujuro musu da karatu wanda yake na ɗaliban ilimi, wanda ba a wuce wata 3 ko 4 da farawa ba. Mun fara Thalathatu Usul, wanda aka fi sanin Al-Usul Thalatha na Sheikh Abdul Wahab. Shi ma mun karanta littafin na mun gabaki ɗaya har ƙarshe. Muna cikin Arba'una Hadith, hadisi na 12. Sannan kuma a ɓangaren fiqihu muna karanta littafin Akhdari. So wannan muke roƙon malam cewa wannan zaman da muka yi muna sanya ba ɗalibai shawarwari sosai akan muhimmancin waɗannan karatuttukan da muka sa musu. Sannan kuma malam ya ba su shawarwari sosai akan muhimmancin kula da hadda na waɗannan littattafan, sannan kuma uwa uba da hadda Alƙur'ani. Su shawarwari muke son malam ya ba ɗalibai, sannan mu ma ya ba mu na yadda za mu yi ƙoƙari wannan aikin mu ga mun ƙarasa shi kuma an gudu tare an tsira tare. So wannan duk na ɗaya daga cikin alkhairan malam da ya assasa da kuma alkhairan wannan ƙungiyar da ba mu isa mu ƙididdige ta ba, alkhairan da suka assasa. Muna fatan wannan aikin Allah ya karɓa, ya sa shi a mizani na kyawawan ayyuka. Kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. So ga mu ga malam, mun zo a matsayin mu na ɗalibai, zai ba mu shawarwari, ga ma ɗalibai kuma a matsayin 'ya'ya. So ina fatan za mu kasa kunne mu ji abin da malam zai faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yamma, barkanmu da kasancewa a wannan garden ko gidan zoo na birnin Kano, Nigeria, tare da ɗalibai na wannan makaranta ta Alhuda. A wannan lokaci mai tsada kuma mai albarka, tare da malaman wannan makaranta da shugabannin ita Ƙungiya ta Alhuda a wannan birni na Kano. Da farko ina nuna farin ciki na da godiya wa Allah akan wannan aikin alheri da 'yan uwa suka assasa shi, suka riƙe shi, suka yi haƙuri. Yau magana shekara 10 ake yi ko fiye da haka ana ta fafatawa. Ku ya kamata a yi wa walima, a girmama ku, a yi muku addu'a, a gode muku akan wannan hidima da kuka yi ba tare da an ajiye muku wani albashi da za a biya ku ko wata kujera da za a ba ku ko wani abu na duniya da aka tanadar muku ba. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kafin na ce komai, dole sai na yi godiya sosai lil qa'imina ala hadhihi al-madrasati al-maimunati al-mubaraka alladhina bazalu qusara juhudihim fi khidmati al-islami wal muslimin عامة وفي خدمة أمهات المؤمنين خاصة. فلكم منا جزيل الشكر ومن الله الثواب العظيم، وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, don da babu ku da babu ɗaliban, da babu ku da ko ɗaya a cikin waɗannan babu, wani zancen ake daban. Amma duka waɗannan ɗalibai sun zo wurin nan ne saboda ni'imar da Allah ya muku ta ilimi. Kuka yi ta haƙuri da su, kuka ja su, kuka ɗora su akan hanyar Allah, kuka ba su ilimi, kuka ƙara musu daraja, kuka mai da su cikakkun mutane masu kima da matsayi a cikin al'ummarsu. Ba su kaɗai kuka gina ba, duk wata mace a nan cikin wannan ɗaliban da kuka ba ta ilimi, cikin wannan littattafan da kuka faɗa, to ku ɗauka kun gina mutum 100 ne a ƙarƙashinta. 100, kowace ɗaya a cikinsu. Kun gina 'ya'yanta, kun gina mijinta, wataƙila ma alherin ya shafi har ƙannen mijinta da dangin mijinta da jikokinta da tattaɓa kunnenta. Iliminta da ta bayar wanda ta same shi a wajen ku bai zai ƙare ba, na so zai ta yi ila ƙiyamis sa'ati. Da mai ilimi mai karantar da mutane ya san falala da albarkar da ke cikin karantarwa da ɗora mutane akan hanya ta ƙwarai, to da mun bar komai mun kama wannan sana'a ta koyarwa da ɗora mutane akan hanyar Allah. Daga ganin yadda fuskokin waɗannan bayan Allah yake, suna cike da farin ciki da jin daɗi da nishaɗi. Kuma duk wanda ya gansu ya san sun samu tarbiyya islamiyya. Duk inda suke a duniya yau aka gansu, an ga matan musulmi cikin kamala, cikin mutunci, cikin kunya, cikin daraja. Ba abin da za a ce muku sai a ce muku Allah ya saka muku da alkhairi, kun yi nasara akan wannan makaranta. Ko yau Alhuda aka rufe ofishinta aka ce an gama abin da za a yi, to ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In wannan abun kaɗai Alhuda ta yi, wannan kawai Alhuda ta yi, to buƙata ta biya. Wallahi Allah ya sani, a ni kam ina cike da farin ciki kuma ina jin daɗi. Kuma ko ni ne zan zo in zauna in koyar da ɗaliban nan, iya abin da zan iya yi kenan. Kuma in ni na ce ma zan zo in koyar ma, na san ba zan iya ba, saboda larurorin rayuwa da nauyi na al'umma. Dole ku ne wakilai, ku ne za ku je ku yi. Wanda yake so zai ciro ɗan itace a jikin bishiyar nan idan tsawonsa bai kai ba, Yasta'inu bil asa, sai ya nemi taimako da sanda, sai ya zira sanda, sai ya ɓallo abin da yake so. To haka ilimi, idan baka da dama, baka da lokacin da zaka isar da shi ga wata al'umma, to sai ka tanadi wata al'ummar da za ta isar musu da wannan saƙo. Duk the aim is defeated. An ci nasarar target ɗin da ake so a beating, an yi beating. So kun cancanta mu muku godiya kuma mu muku addu'a akan wannan jajirtaccen aiki da kuka yi. Allah ya muku albarka. Duk wata mace anan da Allah ya taimake ta akan wannan karatu da aka faɗa, ko anan aka tsaye da ita kurin aka ce ta naɗe jakarta, an kai ta gidan mijinta ko tana gidan mijinta, to a iya wannan littafin kawai guda ɗaya da aka yi, to ya isa ta buɗe makaranta a kansa. Akwai malamar da ta buɗe makaranta, kawai makarantar ta daga alamtara ne zuwa ƙula uzu birabbin nas, shi ta iya. Da haka a unguwarsu cika ake, kawai duk wanda ya zo ɗan alamtara ne zuwa ƙula uzu birabbin nas. Kana wucewa alamtara to ka wuce karatunta, sai ta ce to tafi babbar makaranta. Kar ku yadda ake cika. Iya abin da za ta iya yi kenan. Da haka shi karatu ba wai sai mutum ya tara littafai 100, 40, 50, 60, 1000 ba. A'a, iya ɗan abin da kai sai ka yaɗa. Musamman yanzu ku iyayena mata, na sha faɗa a karatu na maimaita, wallahi ku abin tausayi ne. Kuna rayuwa a cikin al'ummar da ba san ku ba. Yau wannan al'ummar da yawa abin da suka ɗauki mace kawai in lokacin aurenta ya yi a aure ta, a ji daɗi da ita, a biya buƙata, a azabtar da ita. In ta tara masa 'ya'ya biyu uku, ya dake ta, ya tozarta ta, ya wulaƙanta ta, ya kore ta. Ga sunan barkate. Inda za a ba da labari yau, mata za su rinka ba da labari irin rayuwar da suke ta ƙasƙanci da wulaƙanci da tozartuwa a cikin gidajensu, labarin bai da daɗi. To irin wannan karatun shine zai ƙara miki matsayi a wajen wanda ya aure ki ko zai aure ki, a wajen 'ya'yanki da za ki haifa ko kika haifa, a wajen al'ummar da kike rayuwa a ciki. Duk shakiyancin mutum ya ɗaga miki ƙafa saboda martabar da Allah ya baki na ilimin addini. Kuma an maida ke mace. Wannan rayuwar ita ce rayuwar mace musulma irin su Aisha, su Hafsa, su Fatima, su Zainab, su Ummu Salama, su Ummu Ruman, maman Nana Aisha. Ku gode wa Allah. Za ku yi competing tun matan duniya, ko 'yar Saudiya ce, ko 'yar Kuwait, ko 'yar Misira, kowace mata da take ji da addini da ustazanci, insha Allah za ku buga da ita. Amma yau ku duba 'yan uwanku musulmi, ko daga shigowa gidan nan, ku duba 'yan uwanku irinku, ku duba tsiraici, ku duba yadda suka wulaƙanta kansu, ku duba yadda suka tallata kansu. Mace ta kashe kuɗi ko wani ya kashe kuɗi ya ɗauko ta kurin ya zo ya zauna da ita a gindin bishiya, ga jiki ga jiki kurin ita hira da ita a kyauta. Kar ki manta wannan matar tana da 'ya'ya watakila 20, 30, 40 nan shekaru masu zuwa da jikoki. Idan ta girma ta kai shekaru, ta ce wa jikokinta da 'ya'yanta me? Kar ki manta wanda yake wannan abin da ita fa a titi suka haɗu ko a unguwa kurin. Kuma wallahi tallahi bai isa mata maganin talauci ba. Kuma galiban duk mutumin da zai auri matar da zai aura, wallahi ba zai kawo ta ya zo ya zauna da ita nan yana taɓa kafaɗarta, suna taɓa shi, suna hiran banza, suna shan lemo. Iya abin da zai sai miki lemon ruwan sanyi da lemo da biskit, sai ka ce wata godiya. Wallahi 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 wannan abu yana damuna. Ku ne za ku taimaka ku shiga cikin duniyar mata. Da haka insha Allah bil munasaba, tun da kun yi wannan karatu, zan kira su, za su zo yanzu da'awa za ku fara yi. Za ku fara fita da'awa. Da an shirya, Malam Najib in sun shirya a zo, zan ba da mota.
A samu wani ƙauye a fita, ku je yini ɗaya da su da izinin mazajensu ko iyayensu. A fita da'awa. Ko da ƙul a'uzu bi rabbil falaki ne, a je a tara matan ƙauye a koya musu. Ko da Hisnul Musulmi ne, su je su biya musu. Ba za ku zauna ba. Za ku rinka zuwa kuna recording, ana recording, a buɗe musu wani shafi na da'awa na mata, Alhuda Sisters, a wannan social media ɗinnan da ake yi, a gina su. Waɗannan su ne za su zama mana sadaka jariya bayan mun mutu. Kuma ba abin da ba za su iya ba. Za a muku training na da'awa, za a sama muku muzakirat, za mu tanadar muku. In sun zo sun same ni, za muku wani training na da'awa. Akwai da'awa da za ku yi na social media, na karantar da wasu littattafai, ɗauko wasu matsaloli na mata, tattaunawa. Akwai wanda za ta yi ita kaɗai, akwai wanda za mu, muna da studio, ku zo ku zauna da niƙabanku, a sa muku kyamara da microphone da speakers, kuna tattauna ku kaɗai, ku tattauna akan larurorin mata, ana ɗauka mu saka a duniya. Za ku ga followers ɗin da za ku samu, za ku yaye damuwowi na da yawa daga cikin al'ummomin nan. Kuma ba wacce ba za ta yi ba, duk za ku iya. Za mu raba muku topic na presentation. Da gaske za a yi abin, saboda ba wacce ta san yaushe za ta mutu. Kawai rayuwar nan ba ta da wani daɗi in baki shigo harkar addini ba. Ku zo kawai mu aikin Allah. In Allah ya so yadda, matuƙar wannan littattafai da ɗan uwan nan ya zo yi bayani kun karanta su, to ni kan ban san haka ba. Yawwa, da na sani da tuntunin ai mun farga, ai mun yi wani tsari na musamman. Ko lakcoci makarantun mata na mata, za mu iya zuwa mu nemi principals na makarantun mata su rinka ba mu dama a rinka tura ku kuna zuwa kuna delivering lectures na mata. Ko makarantun islamiyu na unguwanni, za a fara irin shirya muku lakcoci da za ku rinka zuwa minti 30, minti kaza, kuna program. Hatta gidajen talabishin ɗin nan, in kun shirya za ku iya, duk za mu iya samun muku dama ku rinka recording ana yaɗawa. Yanzu wasu matan da suke fita a social media da sunan malinta suna wa'azin, wallahi ba su kai ku ba, ba su karanta wannan littafin da ku karanta ba. Matar da karanta muƙaddimar ta Abu Zaid al-Qayrawani ta Risala, ta karanta sau ɗaya sau biyu. Matar da karanta littafin kaza, littafin, ai kina da abin faɗa. Kuma yanzu irin wannan baɗalar da ake da ɓarnar da ake, a duk kuna gani a idon ku, ba za ku iya magana ba? Ita mace ita ta san mace. Ku yi bayanin illa da ɓarna da yadda take wulaƙanta kanta. So gaskiya sai ku shirya. In dai kun shirya za ku yi da'awar. In kun shirya, ku nemi izinin mazajenku, ku zo mu yi aikin Allah. Wanda ba su da mazaje, ku nemi izinin iyayenku kafin ku yi aure, mu yi ta fafata. In ma wani gari aka kai ki, ki je ki buɗe mana makaranta ta wannan reshe ta wannan Alhuda. Wannan saƙo ne nake so na isar muku, kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Zan yi ƙoƙari ni ko a cikin lokaci na matsatse, zan ga ko yaya, ko a wata sau ɗaya sau biyu ne, zan muku wani course insha Allah na yadda a training ɗinku for da'awa, a karantar da ku. Ba zai zama da'iman ba saboda ba ni da lokaci, amma za mu sa sai a rinka zuwa a kawo ku, sai a koyar da ku, a koya muku yadda za ku yi ilqa, isar da saƙo da sauransu. Har gidajen biki in muna so za mu yi, da irin event centers ɗin nan, duk Alhuda za ta iya yi. Da ta ga za a yi wani taro a gidan event center, Alhuda za ta iya zuwa ta kai takarda ta ce muna so a ba mu minti 10 ko minti 15, muna da malama da za ta isar da saƙo. Su yi kiɗan su, su yi rawan su, amma su ba mu minti 15. Ki je ki isar da saƙon Allah da hijabinki da niƙabinki, ki fito ki ba su guri. Alal aƙalli a kuɓutar da wasu a ciki. Da haka a je a ƙara tunani akan wannan abun, ku je ku yi tsari. Ina gaya muku, rayuwar ba ta da daɗi in ba wani abun muke ba. A taimake su malam. Yanzu ina son tambaye ku, ai kun ga ana kiran malamai a nan garin, malam wane, sheik wane, dakta wane, professor wane, malam, duk maza. To shaikha mace guda nawa ne za ku irga? Mace ta gaske, mai ilimi na gaske. Ba fa mata masu surutu ba fa. Ba mata 'yan surutu a social media, surutu, a'a.
Mace malama ta gaske wanda za a iya saka littafi. Kin san bayani haka a kyamara, in yi bayani raka ka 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 ka, wannan daban ne. Amma wanda take ta haɗa guda biyu, akwai bayanin sannan kuma za a saka littafi a biya. Duk littafin da zaki sa daidai wannan da za ta zauna ta karantar da ke. Irin wannan guda nawa kuke da shi a Kano? Amma yan fim guda nawa kuke da shi a Kano kuke yansa? It's a shame on, I don't want to say on you, on us. It's a shame wallahi. Yanzu 'yan wasan kwaikwayo da 'yan fim sun fi mu, sun jawo su, mu ba za mu iya jawo su ba. 'Yan mata nawa kuke da shi a unguwanninku suna yawon banza? Ko a sati ɗaya ta bamu mana mu zo mu sa mata makaranta, sai mu buɗe makaranta a sati sau ɗaya. Duk rashin lokacin mace. Kai wallahi sai mu buɗe a wata sau ɗaya. Da haka yadda kuka zama mata, Allah ya ɗaga darajar ku ya kimanta ku, ku yi ƙoƙari mutum nawa za ku rarumo mana, shine abin da muke so. Ki ga kin mai da wata a unguwarku, kin samu irinki irinki ɗin nan da wannan shigar taki da addininki, kin samu irinki guda kaza, ko ba komai an ci nasara. Yara 'yan mata masu tasowa ɗin nan za su shiga gidajen mazajensu, a saka musu aƙida da son ilimi da addini da da'awa. Duk wanda ta aura ko bai da addini za ta iya murɗa shi ta sa shi ya zama dini, ba ya zama ladini ba, ba ya zama ɗan secular ba. To wannan shine manufar. Kar ku ɗauka mun tara ku ne mun ba ku ilimi kurin a karan kanku. Muna so abun ya penetrating, muna son abun ya yi naso, muna so kowacen ku ta ba da wata gudunmuwa. Kai inda a cikin ku akwai wacce take da daman da mai gidanta zai iya kama mata ko gidan haya ne a unguwarsu ta buɗe islamiyya, da mun ji daɗi, mu kuma za mu taimake ta. Kai idan ku uku ko ku huɗu ɗaliban wannan makaranta za ku iya haɗuwa a unguwarku inda kuke, ku kama haya ko ɗan abin nan ko garejin mota, ku buɗe wata islamiyya da za ku rinƙa yi a sati sau biyu, da kun burge mu. A ce yau ɗaliban nan ne da muka karantar yau su ma sun fara buɗe makaranta, wallahi da kun burge mu. Ba mu so ku zo ku ta karatu muna tafiya da ku wannan uban shekaru ba mu fara ganin tasirin ku a cikin unguwanninku da gidajenku ba. Da haka tunda na zo kuma Allah ya sa mun yi ido biyu da ku, kuma na samu labarin abin da kuka yi, ni dai ina da labarin makaranta, na san kullum muna magana ana gaya mu komai yana going, amma ban san kun yi ƙwari haka ba. To kawai wannan abubuwan ku ta rubutawa ku ajiye. Muna proposing wanda Allah ya hore mata, mai gidanta yana da gidajen haya, roƙe shi ya baki ko haya ma ya baki gidan, ki ce za ki biya shi hankali. A buɗe islamiyya ko da a wata 1000 ne su rinƙa bayarwa. Akwai islamiyyar da na buɗe a wata unguwa, a tam guda 1000 matan auren suke biya, tam guda wata 3. A hakan ma wasu ba sa iya biya. To in ma muka samu malamai irin ki masu kishi wanda za su yi kyauta, to ɗaliban ma ko ba su biya mu ba komai, mu kawai su zo su yi karatun. Kuma wallahi hajiya ina gaya miki, a Kano karab kacaf duk inda kike je ka buɗe islamiyya wallahi kin samu ɗalibai, musamman ba a biya ko musamman idan kuɗin kaɗan ne. Ka san me yasa malam? Talauci ne yayi yawa. Matan nan wasu abincin da za su ci suke nema. To yanzu in ka ce mata ka buɗe mata islamiyya ka sa masa wasu dubbai kaza, mijinta ya yadda ya biya kuɗin nursery school na ɗanta 300,000 400,000. Amma ita matar da ta je ta karatu, karatunta ba karatu ba ne, ba a yadda da karatun mace ba. Ku lura da wannan. Mijinki zai iya biya wa 'ya'ya kuɗin makaranta barkace, kuɗin school speech and prize giving day naira 100,000 kaza, amma ke islamiyyar da zaki shiga ya rinka biya miki dubu kaza a wata ko a shekara ko a kaza, ba zai yi ba. Da haka wasu yawanci mata da ke ga suna zuwa islamiyya malam, wallahi su suke ɗaukar responsibility na kansu. To al'ummar ce haka take. Da haka ni dai wannan yana daga cikin damuwata, kuma ina fatan akwai manyan mata a cikin ku kuma kuna da hankali dukan ku, you are all matured enough, you can go and sit and talk about it. Ku duba ku ga ya za ku yi. Malam, a ba su dama su buɗe wata ƙungiya ta da'awa. Ka fahimta? Yanzu ina da wasu ɗaliban irin waɗannan. Ku a Kano kuke, a birni kuke, su wani a Gombe suke, ba su kai ku ba wallahi ilimi da karatu. Wallahi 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 ina shaida muku, yawansu ba su kai ku ba.
Da mazajensu da aurensu, kaɗan ne 'yan mata a cikinsu. Ƙauyuka suke bi, ƙauyuka na Fulani, ƙauyuka na kaza, suka ware duk wata ta ba da ran Lahadi, wata ta ba da Asabar da yaddar mijinta. Ka san me malam? Wallahi malam, sati za ta yi tana tara kuɗin acaɓa, ba mota. Acaɓa yake goyonta da ɗan littafinta da jakanta, ya je ya kai ta ta koyar awa 2, awa 3, ya dawo da ita. Sai aka samu wasu ba sa iya zuwa, kuma uniform ɗinsu iri ɗaya da naku. Wallahi wasu ba sa iya zuwa saboda ba hali. Garin ba su da halin da za su iya biya wa malamar ta zo ce karatu. Ita ɗalibar abincin da za a ci ma a gida sai an yi da ƙyar. To ina za ta tara kuɗin acaɓa, mashin da zai kai ta ya dawo da ita, 2,000 ko 3,000 misali a sati. To sai suka yi dabara, sai suke yin asusu, kowa ta rinƙa kawowa duk sati, mai 50, mai 200, sai aka buɗe asusu. To idan satin ya zo ƙarshe, sai a ce wacce take da kuɗin mashin ɗinta da za ta iya zuwa, to ta je, wanda ba ta da shi sai ta zo cikin wannan asusun sai a biya mata. Ana cikin wannan abun nake tambaya wa me da me kuka, sai gashi wata ta ɗaga hannu ta ce, malam, ni dai yanzu a shekarun da na yi, alhamdulillah, ɗaliban wannan ƙauye mata sun sauke Ƙur'ani izu 60. Daga ƙula uzu birabbin nasi ta fara musu a hankali a hankali. Mace fa, na rantse da Allah, in na bata kyautar shinkafa kwano ɗaya, kwano biyu, sai ta kusa sujjada tana godiya. What are you doing ke yanzu? Wace gudunmuwa kika bayar addini? Hajiya, kin san yaushe mutuwa za ta tunkare ki? Kuma yanzu ku wannan ni'imar da Ubangiji ya muku, idan ba ku yi wa Allah ba, me za ku yi? Kun fi ƙarfin abin da za ku ci daidai gwargwado. Allah ya ba ku mazajen ku daidai gwargwado, da daɗi ba daɗi. In ma baki aure ba, daidai gwargwado dai kin shigo cikin layin. Ku yi tunani, ku zo mu yi aikin Allah, kowa ta ba da gudunmuwarta. Idan har ta kama a unguwarku wataƙila babu wata islamiyya, a zo a gaya wa shugabannin Alhuda ɗin, a duba a gaya za a ƙuƙuta ko garejin motan wani alaji ne mu je mu nema. Muna da alfarma a garin nan. Kawai ki je ki buɗe ko a taburma ne, ko ɗalibai uku huɗu ne, makarantar malama wance, a rinka zuwa kina ba da karatu, kya ga albarkar da zai yi. Na san mata kuna da zuciya, kuma na san mata kuna da son alheri. Da haka tarayyar mu da ku ba tarayya ne ku zo mu yi ta muku karatu kowa ta je ta lafke a gida tana ta tara 'ya'ya ba. Ki fita a zuwa aikin Allah. Wannan shine tarayyar mu da ku. Ina tunatar da ku tarihin Nana Aisha, Allah ya mata rahama. Nana Aisha yarinya ce karama, Annabi ya aure ta shekara 6 hajiya, ta tare gidan Annabi shekara 9. Dan Allah ki tuna yarki ko kanwarki yar shekara 9. Yau ga yar shekara 9 a ɗakin miji, amma yarinya ce mai basira, yarinya ce mai tunani, yarinya ce mai ilimi. Yau Nana Aisha sai da ta wayi gari a duniya dole in za a yi magana ilimi sai an ambace ta. Idan an zo tarihin musulunci, Nana Aisha ita ce a gaba a cikin mata. Idan an zo waƙe-waƙen Larabawa, Ayyamul Arab, ita ce a gaba. In an zo magana ilimi na likitanci na wancan lokacin, likitanci, sanin magunguna na cututtuka, dole a taɓa Nana Aisha. Urwa yake ce da ita, wai ke ya umma, Urwa dan gidan Nana Asma ya ce, wai ke ina kika samu ilimin sanin magunguna da waraka? Urwa ta ce tsabar zama da Annabi da bayanin da magungunan da yake na haddace. Nana Aisha bayan manzon Allah ya bar duniya, university ne gidanta ya zo. Nana Aisha ita ce fa ta buɗe makaranta, manyan sahabbai su zo su ɗauki tafsirin Qur'ani a wajenta, ta saka hijabinta ta ba da ilimi. Nana Aisha, ki je ki tambaya gidan Annabi, gidan Aisha, makaranta university wallahi ya zama. Har ta mutu karatu take bayarwa. Yau ina wacce za ta gaji Aisha a cikin ku? Tana rayuwa cikin talaucin da ku kun wuce shi. Me ta mallaka, me take da shi? Rigar Nana Aisha nawa ne a duniya kafin ta bar duniya?
Nana Aisha ba ta da gida irin naki hajiya, ba ta da falo irin naki, ba ta da mota irin na mai gidanki, ba ta cin abinci irin naki. Amma yau bini bini in za a karanta hadisi zaki da ana cewa an Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ta ba da ilimi, ta ba da karatu, ta ba da lokacinta, ta yi abin da Turawa suke cewa sacrifice. To wannan sacrifice ɗin muke so. Ba zai taɓa aurenki ba, ba zai taɓa tarbiyyarki ba. Kina gidan mijinki, in wani abu ya gagare ki, ki haɗa mu da mijin, mu masa bayani, ki zo a yi aikin Allah. Wallahi tallahi idan kuka yi haƙuri kuka karɓi wannan shawarar, za ku yi rayuwa mai daɗi a garin nan, kuma sai kun zama al'umma, sai an zo ana nuna ku wallahi. To amma yau an ɗauki hankalin mata da wani abu daban. Wannan ƙyalƙyalin duniyan da kuke gani, wallahi yaudara ce. Ba za ki gane yaudara ba sai ranar da aka ce kin mutu an ɗora miki tukunya a kanki. Wallahi al'azim za tabkin, za ki kuka. Yau la yanfa'ul buka, ranar da kukan bai da amfani. Da haka wata ta yi zuciya a gidanta ta ji cewa za ta yi aiki irin na Nana Aisha, za ta kwafe ta. Nana Aisha fa ita ce matar da take cin gyaran sahabbai in sun ba da fatawa, manyan sahabbai. Sai sahabi ya ba da fatawa, sai ta ce Allah ya ji kanwa ne, rahimallahu fulan ko ghafarallahu li fulan, wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne, kaza ne. Imamu Zarkashi littafi guda yayi ya sa suna Al-Ijaba, amsoshi ne na kawo cases da Nana Aisha ta yi gyara, ta ci gyaran, wato fi iradi mastadrakatu Aisha an sahaba ko ala sahaba, abinda ta yi wa sahabbai gyara. Wani ya bada fatawa kaza, Nana Aisha ta ce ga daidai. Wani ya bada fatawa kaza, Nana Aisha ta ce ba daidai, ga daidai. Har hadisi aka kawo da yake magana akan cewa idan mutum yana sallah, in mace ta wuce ta gabansa, sallar ta ɓaci. Nana Aisha ta tashi ta yi zumbur, ta ce ya za ku mai da mu kuna haɗa mu kamar karnuka? Ya za a ce in mutum yana sallah mace in ya wuce, in ta wuce a gaban sallar ta lalace? Kare ne ai in mutum yana sallah ya wuce ta gaban shi sallar ta ba. Ta ce ba haka hadisin yake nufi ba, hadisi yana nufin kaza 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 ne. Ta ce gashi ina yin annabi yana sallah da daddare, Imam Bukhari ya kawo hadisin, yana sallar dare, na Aisha tana kwance tana kishin gida a gabansa, in ya zo zai yi sujada sai ya taɓa kafarta ta naɗe sannan ya sujada. In ya tashi ya miƙe, da yake yana daɗewa ta ɗan miƙe kafarta, to taɓa ta ma yake yi ƙarewa ta ɗage kafarta. To ya za a ce wayan mace ta zo ta wuce sallah ta lalace? Ta ce ku je dai ku ƙara bincike. Ta yi ta gyara, ta yi bayani. Wannan kuma kun shiga sharhin hadisin za ku ji amsoshin da aka bayar da malamai suka bayar. Malam mace ce mai nemar mata yanci. Ina baƙin ciki, Allah ya sani, wallahi tallahi ina kuka da zubar da hawaye idan naga irin yadda matan al'umma na suka lalace, kuma naga yadda matanmu, ustazanmu mata, sisters ɗinmu suke baya baya akan harkar da'awa da ci baya. Kuna da basira, wasu ku sun yi digiri, wasu sun iya turanci, wasu sun iya kaza. Yanzu ko gidajen kurkuku muke ɗaukan muna kai kuna da yaya. Yanzu ko wani forum muka buɗe na da'awa da turanci, kina ɗan karanta arba'una hadis da turanci kina sharhi, musulma ce ke. Matan kudun nan gaba ɗaya a ke za su, muna da mata Yarbawa suna buƙatar masu da'awa, mata Inyamurai suna buƙatar masu da'awa, waɗanda ma ba musulmin ba suna buƙatar masu da'awa da turancin. Duka wannan malam ya kamata ka rubuta shi, yana cikin aikin da ya kamata a yi malam. Malam muna da kafofin yaɗa labarai alhamdulillah. Yanzu ɗan arba'una hadis za ta je ta karanta da turanci, ke ta minti 30 a buɗe mata shafi, yau wance ta yi, yau wance ta yi, wallahi za ga tasirin shi. Ka lura da yawanci yanzu akwai matan da 'yan boko fa Hausan ma ba ma damun su yi ba, sun fi gane turancin. Amma muna nan muna ta zaune mun tara mata masu ilimi masu abin nan, ba mu ɗora su akan hanya ba. Tunda kai ba za ka yi ba, ni ba zan yi ba. Mu ba su dama ko da su tsamo 'yan uwansu mata 'yan bokon. In aka ga tana yi, in wance ta kware tana Hausa tana Hausa, ke kuma ki kware akan da'awar turancin nan. Duk inda za a je wallahi kya ga tarurruka za a ringa gayyatan ki. Duk wani important gathering wallahi za a neme ki. Wannan wani babi ne shi ma mai zaman kansa, a mace ake.
I hope Alhuda za ta zo da wani abu, kuma ni a shirye nake in ba da dukkan gudunmuwa don a ci gaba da wannan abu. Akwai da'awa ta ƙananan yara, akwai da'awa yanzu ko nan gidan zoo ɗin nan da irin taron da ake a sallah, wala Alhuda za ta iya zuwa da sisters ɗin nan, a ba ku ɗan speaker ku, duk inda kuka taron mata a tallata musu, a ɗan hura a hura, a fara kina kya ga sa su ɗan tattaru, sun zo wasannin su, an musu wa'azin minti 15, me a ciki? An ci gaba. Da haka wannan zaman na daskarewa ba za mu ci gaba da yin shi ba, ba za mu ci gaba da yi ba. Muna da wurare, ko lakca ce za ku yi gayyata, za mu iya tara muku mata. Muna da masallatai na juma'a a hannunmu, muna da khams salawat a hannunmu, muna da makarantu namu. Duk wani program in kuna so mu gayyato muku mata likitoci su zo su yi muku bayani akan harkar ilimin lafiya, muhimmanci ma abin da ya shafi sana'o'i da waye duka, wannan yana da kyau a mai da hankali a kai. Kuma bil munasaba, har yanzu ina kira ga Alhuda, cikin abubuwan da ya kamata a yi a taimaki mutanen nan, malam, a inganta rayuwarsu, saboda mu a da'awar mu da'awa ce ta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. A samo sana'o'i da za su rinka yi. Yanzu ina da wasu ɗaliban irin wannan a kawo, ba su kai ku ba gata, ba su kai ku ba, miskinai ne, kuɗin makaranta ma ba sa iya yi, amma mun yi creating wani abu, muka koya musu sana'o'i a cikin su wanda suka iya. Wallahi tallahi yanzu an waye gari suna iya yin mai nasu, sabulu nasu, kaza kaza nasu. Na tabbatar ba za ku rasa wannan ba. To lallai in ta kama mu nemi kuɗi ne mu sai kekuna, keken ɗinki waya uku, huɗu, biyar, zuwa abin da Allah ya hore mana, ko second second ne, mu samu wani wuri a rinka koya wa ɗaliban nan ɗinki. Ko aurenta aka yi aka je ana ɗinki, wallahi malam, akan ɗinki mace za ta iya riƙe kanta da mijinta. Malam, akwai ɗinkin mace fa guda ɗaya, wannan mai arha ne, 8,000, 10,000. Ai muna miƙa na 'ya'yanmu. 'Yar ƙaramar yarinya ta haka na bayar abin nan, uwar ta zo tana min bill wai 7,000. Ni ce yanzu wannan firit yarinyar ɗinkin kuɗin ta dubu abin nan. Kaga shi hanyar samu ne. To kar mu ta ba su ilimin addini kawai, ba mu koya musu ilimin duniya ba, saboda abin da yasa akwai rayuwa, wata mijinta bai da ƙarfi, wata mijinta zai faɗa da ita ya ga tana yawan fita, amma in ya ga an koya mata wani abu da zai riƙe ta a duniyance. Yanzu a cikin su malam, wata za ta iya zuwa ta iya ɗinkin, ta koya, mai gidanta ya bata ɗaki ɗaya, ɗaki biyu, ta buɗe masa winduna, a ɗauki keke ɗaya, biyu, uku, ta buɗe wani workshop na ɗinkuna, hijabai kawai za ta rinƙa yi da niƙabai kawai za ta rinƙa yi, jari kawai za ta samu, ko bata tsaya ba kawai gyaggyara za ta yi, ta tafi harkar da wata tafi makarantar ta ana mata zannuwan gado, mata suna samun kuɗi. Zanin gado Sabon Gari kawai da Kantin Kwari za ki je ki sayo yadi, ki zauna kyar kin ɗinka, kin ba da design da fulo kaza, ki yaɗa shi a social media, a zo a tallata. Mu taimake su yin sabulu, yin omo, yin kaza, yin kaza, yin takalmi, yin kaza, yin kaza, duk za su iya yi. Da haka kar mu zo mu gina su akan kurin karatu karatu zalla. A'a, lalle Alhuda ta buɗe wani ofis na sana'o'i da inganta rayuwarsu. Yau ko yarinya ce budurwa ta zo mana, muka zauna da shekara 2, 3, alal aƙalli in mun sallame ta ko gidan mijinta tafi, ta san Alhuda ta taimake ta. Mun baki Qur'ani, mun baki hadisi, mun baki sana'a. Idan Allah ya sa aka yi ƙarfi, ita kanta ƙungiyar, duk intervention da gwamnati take bayarwa na wasu ƙungiyoyi saboda sana'a, ai Alhuda za ta iya zuwa ta nema, za ta iya zuwa ta nema, za ta yi presenting abin da take da shi. Da haka wannan zaman na daskarewa kar mu tafi akan shi. Da'awar ta canja, Malam Najib. Duniya sauri take yi fa. Waɗannan mutanen kaga yanzu ne kake da su a hannunka, wallahi shekaru kaɗan zaka neme su ka rasa, ko tsufa ko haihuwa ko larura. Yanzu wata ɗaliba na rabu shekara wajen 20 rabona da ita. Na zo wani karatu jiya na ganta, na ce, "Ke ina kike?" Ta ce, "Wallahi malam, tun shekaru kaza, tun lokacin Malam Jafar, lokacin muna yara ma ba mai aure ba, ɗalibar mu ce." Ta ce, "Wallahi tun lokacin mai gidana ya ce abin da aka yi Allah sa albarka, ya ce makaranta kin daina zuwa, Allah sa albarka, ya ce Allah sa albarka, ya ce kar ki sake fita." Na ce, "To yanzu ya ake?" Ta ce wallahi ‘'ya'yanta yanzu ‘'yan mata, tana da yara ‘'yan mata wajen guda huɗu. Ta ce a musu addu'a ma Allah kawo mijin aure. Ta ce su ne suke zuwa ɗan islamiyya, in sun dawo su ɗan koya mata. To zai iya yiwuwa ɗaya a cikin su ma ita ma mijin ya ce Allah sa albarka. Wallahi kuwa ya hana ki fita, hawan jini ya ta ƙaruwa, ke ta haɓaka a gida, Ba fita ba motsawa ƙwarai. Wannan fitan da kuke zuwa islamiyya fa ba ƙaramin alheri ba ne. Kin ga ɗan fita ki taka ki je ki dawo, wallahi yana losing tension. Ki shiga 'yan uwanki abokanai, ayi karatu, ayi raha, ayi wasa da dariyan nan, wallahi in kin ga lafiyar da yake ƙara miki, kuɗi ba zai baki ba. Amma kina zaune a gidan nan baki fita, baƙin cikin miji, baƙin cikin yara, maƙociya, ko Allah jarrabe ki da fitinanniyar kishiya ta sa ki a gaba, sai ki ga abubuwa sun lalace. Daga ba a ce hajiya ciwon zuciya ya kama, kina jiran kuma kiyama. Amma in kina ɗan fita, ki je makaranta islamiyya, a yi karatu, a tattauna, gobe ma za ki fita, ko ranki ne ya ɓaci a gida, kina fitowa daga gidan nan da kin zo islamiyyan nan, insha Allah kya samu sauƙi. Da haka waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci da nake so in san muku da shi na saƙo. Sannan kuma da ƙarshe, har yanzu dai ina so in nuna muku cewa wallahi ba ku da gata in ba ilimi ba. Wallahi ina so in gaya muku, wallahi mace mai tsada a yanzu, wallahi mace mai ilimi ce. Ilimin nan gaba ɗaya na addini da na boko. Galiban yanzu dai ku kam kun kawo wani munzali, sai dai ku yi tunanin tanadar wasu 'ya'yan masu tasowa. Ku yi ƙoƙari ku gina 'ya'yanku da za su zo nan gaba bayan kun gina kanku akan ilimi. Makaranta kuwa minal mahadi ne ilal lahadi, tun daga zanin goyo ne har zuwa kabari. Kar ki ce akwai ranar da za ki daina zuwa makaranta. Ku gina 'ya'yanku akan ilimi, ku gina kanku akan ilimi. Idan kun yi wannan ilimi, zai taimake ki ƙwarai samun sauƙi da yawa a cikin matsaloli na rayuwa. Kuma lallai wannan harka ta da'awa da na gaya muku, ku zo a yi harkar da'awa nan da ku, ku wakilce mu a ɓangaren mata. Har yanzu fa mu masu da'awa nan fa, har yanzu ba a daina gayyata mu lakcan mata ba. Me yasa? So ba matan masu yi. Kuma duk abin da za mu yi, ku kun fi mu ma sanin sirrin matan. Me yasa yau ba za a samu wata mace mai ilimi, mai vocal mace, tana iya sarrafa nusus, tana iya shiga ta research, ta yi bincike, ta fitar da matsaloli na ilimi? Kuna da ƙwaƙwalwa, kuna da basira, amma ƙwaƙwalwar ta ƙare muku akan kishi da fitina. In dai ƙulla makirci ne wa kishiya, wannan kun gware, amma ba abin da ya shafi bincike na ilimi ba. To ina so mu canja rayuwar matan. Yanzu wannan mata Alhuda, ku ce daga nan zuwa shekara kaza sai kun kawo canji a Kano. Daga nan zuwa shekara kaza kaza za ku ratsa ku fara shiga Jigawa, Kaduna kaza. Daga nan zuwa shekara kaza sai kun ratsa da'awar ku ta shiga ta kai kaza. Abin da muke so, commitment. Lalle sai an rubuta a shekara kaza me da me za mu yi. In kun yi mana wannan, kun taimaka mana. Sannan kuma ku kula da sana'a. Wannan bayan sana'ar da na ce Alhuda ta koya muku, to a gidan mazajen ku kula sana'a. Allah ina gaya muku ko na san matsalolin mata da yawa. Wallahi na san matsalolin mata kuma na san larurori. Kun ga yau halin da ake ciki? Ina tabbatar muku maza da yawa ba sa iya riƙe gidansu. Hajiya, ki yadda, ba mamaki kina cikin waɗannan. ‘Ya'ya dai za a tara miki su, wani na bin wani, wani na bin wani, wani na bin wani, amma kula da sufa da yawa fa. Yau namiji fa zai fita kawai cewa zai ke ki san dai me zaki musu, kawai ni na tafi. Wallahi malam, wallahi ki san me zaki musu, ni na tafi. Akwai matar da ta ce yau sama da shekara 20 mijina ya aure ni, bai taɓa yi min atamfa ɗaya ba. Akwai wanda ta ce yanzu baban Ummi, ba za ka min ɗinkin sallah ba? Ya hauta da faɗa, in ji da 'ya'yanki mara mutunci, in ji da 'ya'yanki ko in ji da ke? To wallahi sai dai ki zaɓa. Aikin banza, ina wahala akan 'ya'yanki, na yi wance, na yi wance, na yi wani, na yi wani, saboda baki da kunya har za ki min magana miki ɗinki. Amma fa shi yana da shaddodinsa, duk sallah sai yayi. Da wannan mazan fa ake rayuwa. To yanzu ke kin yadda ki gadawa kanki kaskanci kullum? Tatakaffafina nas, kina miƙa kaf ɗinki Bani, bani, bani. Wallahi namijin wannan zamani, in dai zaki je kina bani, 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 Allah sai ya ji baya jin daɗi a kanki. Ko ni ne kuwa, kin gani nan, ni ma a matsayin ɗan adam ne ai. Bani, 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 haka muke duka waɗannan, har da su su ma ba ma son ba mu, a ɗabi'ar mu ne maza, ba ma son bani bani. Amma idan mace tana da abin da take sarrafawa, yan dabarunki, kina ɗan sai da atamfofi, kina ɗan sai da ɗan kwali, a'a takalman mata ne, a'a warwaro, a'a ɗan kunne ne, a'a yan abubuwa ne da kike na ɗan jalabtawa. Wannan sirri ne nake baki a cikin gidanki. Hajiya, karki yadda ki zauna ba kya komai a gidanki. Na rantse da Allah, ciwon baƙin ciki wallahi sai ya kusa halakar da ke.
Malam, ko me yin ma idan ya kwanta rashin lafiya sai ga gidan ya tsaya.
Ƙwarai. Sosai.
Ko in ya faɗi ya mutu kuma ba
Ƙwarai kuwa, da yawa mata galabaita galabaita suke yi. Yanzu mijin, Allah zai jarabe ki, mijin ya faɗi ya mutu. Yanzu ina da case ɗin da malam yana samu, yana komai, aiki yake yi, ciwo ya zo tsayar da shi. Aka yi ta haƙuri a kamfani, aka yi ta haƙuri, aka yi ta haƙuri, ya zo ya zube mata. Tun yana karɓar albashin kamfani suna haƙuri. To kamfani harka ce ta kuɗi, suka dakatar da albashin, aka sallame shi, aka terminating appointment ɗin saboda bai da lafiya. Ga tarin 'ya'ya raɓe-raɓe, wani yana zubar da majina, wani yana rarrafe, wata ta zama budurwa, babu, ba a yi aure ba, wata tana bin samari, babu komai a gidan. Ya za a yi? Ita kuma tana zaune, ita housewife ce. Jama'a, fatawa tana canjawa fa da canjawan yanayi da lokaci. Yes, you are really housewife. Yes, you are really housewife. Amma shi namijin na wannan zamani ya, is he really taking the responsibility of a husband? Yana ɗaukan nauyin miji? Abinda miji ya kamata yana yi? Yes, lalle an yi pressing ɗinki to be housewife solely ko? To is he a real husband? Kamar yadda Musulunci ya bayani, is he a husband? Why husband is somebody that can take all your responsibilities, all, ba completely, ba abin da zai bari. How many husbands we have now? Wallahi tallahi ba lalle. Wallahi akwai matar da ta ce min, kai ni mutumin ne, babban mutum ne, dan kwangila mai kuɗi. Wata ran na yi magana, na yi karatu, na ce dan Allah a cikin mu wane ne yake zuwa yadda yake cefanen tattasai da tumatir da albasa da kaza kaza, yana zuwa yayi wa matarsa cefanen kayan kwalliya? Waye baya so ya ga matarsa ta sa zobe? Waye baya so ya ga matarsa ta yi ƙunshi? Waye baya so ya ga matarsa ta sa takalmi mai tsada? Waye baya so matarsa ta sa gyale mai kyau? Waye baya so matarsa ta yi kaza, ta yi kaza? Waye baya so ya ji matarsa na kanshi? Gashi kawai, man gyaran gashi kawai, in Allah ya jarabe ka da siyawa matarka shampoo, conditioner, ya ishe ka tashi hankali. Wa yake zuwa ya je ya yi matarsa wannan cefanen? To amma matan kuma suna yi. Su suke wa kansu. Ai kuma ba ganewa kuke ba. Sai ce ka malam fa maganan ta aka gaskiya ce, wallahi kaga malam, ina da hali, ina da iko, amma wallahi yau na yi aure sama da shekara 23, wallahi ban taɓa siyo matata wai in je in siyo mata wai wani man gyaran jiki ko wani lalle na musamman ko wani kaza. Ya ce wallahi ban taɓa yi ba. Sai na ce matarka ba ta? Ya ce wallahi tana yi. Ina ke samun kuɗin humra? Ina ke samun kuɗin turaren wuta? Yau fa aka kalla abin da ake, ina miki magana da ke nake wallahi. Yau fa idan mutum ya zo fa a wata fa lissafi yake tsakanin mace fa da miji fa kuɗin cefane ne. Hajiya, nawa ake ci da safe? Kaza ne. To da rana fa no kuke? Kaza ne. To da daddare fa? Kaza ne. To sai ta faɗi na rana ɗaya 2,000 a rana ɗaya misali, ko 3,000. Sai ce buga mun sau 30. In ta buga masa sau 30, sai ya cake ya bata. Wannan mai ƙoƙari kenan. Daga wannan kuɗin cefanen in ya baki, ya miki turin je ka mutu. Idan kin yi baƙuwa ta zo daga ƙauye, ta zo da 'ya'ya, za ki ɗan sallame su ₦100, ₦200, 300. A ina za ki samu? Ba kya sana'a. Mijinki kuma baya baki kuɗi, baya baki albashi. Malam Bahaushe baya sawa mace albashi fa, baya sawa. Kuma ko matar malami ce. Kaɗan ɗin ma kai ne ka san su, ni ban san su ba. Ai wani lokacin kaɗan ɗin da yake kaɗan ba a ma lissafawa da shi, sai a ce babu kawai.
Ba wai deliberate yake ba, wani ba ma ya ankara cewa haka ne.
Yi mana. Kuma yanzu ina so ka gane, Yanzu idan mace a wata ɗaya mace za ta yi baƙi nawa? Ha kurin fa za ka je ka zo ka ga wata ƙanwar babanka ko ƙanwar kaza ɗinka ta zo gida ta zauna maka. To idan za ta tafi, ita mace dole sai ta nemo wani abu ta bata. To ka gaya mini za ta samu. Yaro zai je ji mai sweet kamfu yana sayarwa, mai sweet milo yana sayarwa, mai agwaluma yana sayarwa, mangwaro a makaranta, a'a, awara a makaranta. Ga yara da shegen kwaɗayi, akwai abu fa a gida amma wallahi sai ce na makaranta suke so. Yanzu kuɗin tara fa yaro fa ɗan firamare sai ci 500. Wallahi 500 ɗan firamare wallahi. To yaro ya zo ya tana miki kuka, ayi ayi ya fita makaranta ya ce shi bare fita ba. Me yake jira? Sai an ba shi kuɗin tara. Yarinya fa yar karama za ganta da ɗan lunch box, yar birit ba haka ba, da lunch box ɗinta da komai, an zuba mata taliyarta da abincinta da komai da sauransu, tana zaune tana ta kuka. Wai kin san me yasa? Uwarta bata bata kuɗin tara ba. Me yasa? Saboda makociyarta, abokiyar karatunta tana zuwa bayan abincin tana sayan kuɗin tara. Mijinki ba bayarwa. To idan ba kya sana'a ina zaki samu? Bakin ciki ne zai kashe ki, ƴaƴanki ma su rena ki. Ce wallahi mama bata ba mu komai, ni tun da nake mama na bata bani. Mama talauci, rayuwar talauci, matsi, shegen bala'in talauci da masifa. Da ki je ki nemi kuɗi ki sana'a. Wallahi kar wata zauna, duk wacce ta ga za ta samu wani hanyar taro da kwabo wallahi ta yi. Ɗinki ne za ki yi, sana'a ce, ko me za ki, inda ya halatta a musulunci ki je ki, kuma ki nemi izinin mijinki. Wata ran ma ki taimaka masa, ya zo ya ga wata miyar da ba shi ya shirya ta ba, ko ba ka ba ne? In bai ɗinka miki, wata ran ki zo ki yanka wata atamfa lafiyayya a gabansa, ki ta zirga zirga, ki je ki dawo, ki je ki dawo, ya gani ya yi magana, ki ce cikin arzikin da Allah ya bamu ne, alhamdulillah. Ba na so ki rayuwa irin ta kaskanci, irin ta tozarta. Dole mu gaya muku wannan, dan kun ga da a wannan ba za mu zo mu yi sassa ku bi Allah, ku bi Allah, duniyar kuma mu gina muku ita ba. To ai gaskiya ne, kin zama ustaziya, kin zama sista, kin zama kaza, to ba kuɗin kashewa, ya za a yi? Akwai damuwa. Da haka in kun fahimci karatu na, kun fahimci bayani na, muna so mu inganta muku rayuwarku, ku zamanto masu yi. Akwai abubuwa da yawa wallahi malama da zaki ki samu na ci gaba a rayuwarki, ba za ki tozarta ba. Kuma wallahi tallahi na gaya miki, a yau macen da take da ɗayar sana'a tana ɗan samun wani abu, ko aiki take tana samun albashi, Allah tana da ɗan kima idan miji. Kuma ina baki shawara, in mijinki ya baki dama kin samu wani aiki mai ɗan kyau, za ki tsare mutuncinki da addininki da wani abu, ki nemi izini mijinki ya baki dama ki. Ku yi haƙuri ko da wani zai saba min a ra'ayi a cikin ku. Yawa bayani nake. Wacce mijinta ya ga zai amince mata, kuma ta samu wani wuri da za ta yi aiki tana samun ɗan albashinta 20,000, 10,000, 30,000, 50,000, bismillah ki je ki. Na rantse muku da Allah, a garin nan akwai matan manya-manyan malamai, ba ku sani ba ne, manya-manyan malamai ne, amma wallahi kullum sai sun fita aiki. Allah, ba zan faɗi sunansu ba ne kawai, amma sirri ne. Allah kuwa. To ai malam rayuwa ce haka. Ya haƙura, ki je ki ɗan nemo, in kin ɓata masa rai sai ce hajiya albashinki. Ai gaskiya ne, kuma haka ba ne ba? Akwai wulaƙancin da ya wuce ka zo ka yi baƙi, taliya guda ɗaya da zaka dafa musu, taliya ɗaya babu a kicin ɗinka, baƙi su zo kai ta zirga-zirga, ka shiga ka dawo, ka shiga ka dawo, ba suna ake jawo kome, wallahi sai gagare ki ruwa ɗaya fa 200, 300 ba.
Yanzu har ba a so ya yi baƙi.
Ba a so a yi baƙi. Wannan kan faɗi kanka tsaye Malam Najib. Duk wanda ya baƙo sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda me? Kana tunanin me zaka ba su? Da haka ina ba ku shawara, wannan da shi zan rufe, a ku yi ƙoƙari ku inganta rayuwarku. Kuma abubuwan da na faɗa ina fatan malam za ku duba su. A zo mu sake wata zama ta musamman mu ga me za mu iya yi, kaza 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 da sauransu. Ku lokacin da na yi bayanin baku nan ba zan maimaita ba saboda kun tafi, amma malam ya san bayanin. Eh, insha Allah. To shine saboda ka ɗauka shi da ka tafi yawo ko. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi. Muna muku fatan alkhairi, kuma ina cike da farin ciki gaskiya da murna da godiya akan wannan alheri da Allah ya muku. Kuma muna fatan makarantar nan ta ci gaba. Allah ya ba mu hali da dama da za a gina katafariyar makaranta da za a zo ana programs insha Allah bi idnillahi ta'ala. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Idan an samu masu da'awa din, ko da zuwa bayan sallah ne, zan iya ba da wani lokaci haka inda a samu da za su yi coaching din nasu, to za mu ba da wuri da za a rinka zuwa. In an ga za mu je da ku ku gani, Kamar aji ne haka da za a zo wannan for that purpose a rinka yi musu, da za su rinka zuwa ana abin nan insha Allah. Allah shi albarka. Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cikin mu nan ba wanda ba a caji ba. Har mu mazan ta fuskar wajen self sustenance da kuma neman ilimi da kuma tsayawa da ƙafa. Allah ya malam albarka, Allah ya mana albarka baki ɗaya, ya ba mu ikon amfani da dukkanin abubuwan da ya zantar da mu kuma ya karantar da mu. Kuma insha Allah Alhuda ta yi recording, Secretary General naga yana ta rubutu a waya. Insha Allah za mu bibi dukkanin offer ɗin da malam ya ba mu. Sannan sai kuma kusan babban ma abin bayan maganar malam, abin da ke biyan shine walima.
Da farko muna matuƙar godiya da malam ya samu ikon zuwa wannan walima namu. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mayar da shi gida lafiya. Sannan kuma yanayin karatuttukan da muke yi, musamman shi wannan littafin da muka sauke, an ɗaukan mana shi tun daga farko, mun fara karatun daki-daki, muka yi babin maza, sannan muka zo muka yi babin mata. Yakan karanta mana, ya mana bayani, kuma mu ansa, ya ansa tambayoyin da muka yi mishi. Harkar wani abun ma da ya shafi zamantakewa aure da kuma tarbiyyar yara, idan har ya shigo ko da baya cikin karatun yakan ansa saboda masu buƙatar haka. Sannan bayan mun gama ya kuma dawo da mu farko saboda wasu ba sa nan da aka yi, aka sake maimaitawa kuma wasu suka sake ganewa. Sannan sauran littattafan ma da muke yi kamar ɓangaren hadisi, mun yi hadisai da dama tun daga na farko hadisai guda 100, muka sake wasu hadisai guda 100, wanda a babi na ukun da muke ciki kusan yanzu muna hadisi na 50 da wani abu. Sannan ɓangaren karatun Alkur'ani ma, wurin gyaran tajwidi da waɗanda suke hadda da waɗanda suke biye, ana wa wasu nasu daban, wasu kuma ƙasa, kowa dai daidai da buƙatun shi, da kuma wanda ake yi generally a aji. Sannan akwai sauran littattafai da dama ɓangaren Larabci da ɓangaren durus da Arabiya gaba ɗaya, duk ana matuƙar ƙoƙari. Wannan foundation ɗin gaskiya babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku gabaki ɗaya da alkhairi, tunda babu wani fee da muke biya, babu wani abu da muke yi, sai dai kawai mu yi addu'ar Allah ya karɓi ayyukanku, ya sa a mizanin ayyukan alkhairi. Gabaki ɗaya ɗaliban kowacce za a kira a nan, na san iyakar abin da take buƙata na ilimi a wannan stage ɗin na rayuwa. Iyakar abin da mutum yake so, gaskiya ana ƙoƙari a kanmu kuma muna appreciating haka. Allah ya saka muku da alkhairi, malam ma Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna matuƙar godiya.
Yi wa malam barka da zuwa da kuma ƙoƙari da ya yi mana ya zo ga wannan gayyata da aka yi masa. Sannan muna yi wa malamanmu waɗanda suka zo, su ma muna matuƙar miƙa godiyarmu a gare su bisa jajircewa da koyar da mu da suke yi. A gaskiya ni sabuwar ɗaliba ce a ciki, ban yi wani daɗewa ba, amma alhamdulillahi abin da ya burge ni ya kuma bani sha'awa ta shiga makarantar. Na shiga makarantar ne na tarar da malamai da ɗalibai ana ta karatu sosai. Kuma alhamdulillahi ni mai sha'awar karatu ce da zuwa makaranta, sai abin ya burge ni. Saboda dama na daɗe ina neman makarantar da nake so in shiga kuma ban samu ba, kawai na shigo ne a dalilin yara sai na tarar da wannan. Alhamdulillahi abin ya burge ni, na kuma shiga, kuma da na shiga alhamdulillah na samu abin da nake da buƙatar nema, na tarar abubuwan da duka nake so na koya sai na samu su ne ake yi. Kuma alhamdulillah malaman suna da matuƙar ƙoƙari na wajen koyar da mu da nuna mana tafarkin bin gaskiya da ƙara ɗabbaƙa mu akan sunnar fiyayyen halitta shugabanmu Annabin Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah wannan zuwan ma kuma da na yi walima da yanzu bayanan da malam ya yi, su ma alhamdulillah sun ƙara tsima ni, kuma na ƙara jin zan ƙara hoɓɓasa akan dagewa da jajircewa da neman ilimi. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya mai da malam gida lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Abin da muke nema Allah Ubangiji ya sa mu samu. Allah ya mai da kowa gida lafiya.